جدد البيعة يا حيدر، اجينا لأمرك نطيعة يا حيدر. تمر سنين، تمر سنين، على البيعة، على البيعة نظل باقي، على البيعة، على البيعة نظل باقي. يا حيدر جينا بالأصلاب، وقعنا داح الباب، واليناك يا أبو تراب، يا حيدر، يا حيدر. نظل طول السنين وياك، نسانا الله إذا ننساك، دنيا وآخرة وياك يا حيدر، يا حيدر. لقينا حبك الجنة يا حيدر، عهدنا نوقع بحبنا يا حيدر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من أنصاره وأعوانه، إنك على كل شيء قدير. Yan uwa, barkamu da kasantuwa a cikin wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri na kai tsaye, wato shirin Ghadir Khumm ko kuma ce Idil Akbar, wanda a farkon wannan, a kwanakin da ya gangaro, malamai da yawa sun yi bayani akan shi kan shi Idin Gadir. A yau kuma, yan uwa idan za su kasance da mu, to yau shirin namu maudu'in shi shine ma'ana aya ta mubahala, wanda yau muna tare da malami mai da zai muna jawabi akan ta wannan aya mubahala, shine Sheikh Sale Muhammad. Algafarta malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yan uwa, kada ku manta, kamar yadda aka saba, kamun mu je shirin kai tsaye za mu dan je ƙaramin hutu mu dawo. Idan muka dawo, ku biyo mu, za mu ɗora ku daga inda malam zai fara kenan. Da fatan za a kasance da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To kamar yadda muka ce, yan uwa, idan muka dawo za mu miƙa ku zuwa ga malam domin ya muku fashin baƙi kuma ya muku bayani akan ita wannan aya ta mubahala. Tana daga cikin ayoyi wanda malam zai kafa muna dalili akan ita ma muƙaddima ce ko tamhidi da abin da ya shafi kafa shi wasiyin manzo sallallahu alaihi wasallam ko khalifa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kamar yadda muka ce, ku yi haƙuri, za mu haɗa ku zuwa ga malam insha Allah. Idan ya fara, to za ku ji daga bakin shi. Algafarta malam, assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, kamun mu ce komi, muna da wasu tambayoyi da za mu yi, amma da fatan insha Allah za mu fara da tambayar farko. Tunda mun yi ma 'yan uwa bayani kan ita bayanin da za a yi ko maudu'in mu shine aya ta mubahala. Farko dai abin da za mu tambaya shine menene ma mubahala takon? Kada mu shiga cikin shirin ya zama masu kallon ba su fahimta da me ake nufi da mubahala ba.
Haka ne.
Na'am, to malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي عليه السلام والأئمة من ولده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda aka tambaya, na yi bayani dangane da abin da ya shafi Me ake nufi da mubahala, kalmar mubahala. Tunda idan muka shiga karatun namu gadan-gadan, za mu ci karo da wannan aya ɗaya da wannan kalma ɗin ta mubahala a cikin wannan aya ɗin ta cikin suratu wato Ali Imran. Za mu ga aya ta 61 ne kamar yadda ya zo a cikin jerin ayoyi ɗin.
Na'am.
To ita dai mubahala, kamar yadda muka sani, ɗaya ne daga cikin hanyoyi na gane gaskiya. Idan akwai wani abu wanda yake ana so a gane wannan abun gaskiya ne, to ɗaya ne daga cikin hanyoyi da za a iya gane cewa gaskiya ne ta hanyar yin mubahala ɗin. Shi sa idan muna so mu san haƙiƙanin me ake nufi da mubahala, muna buƙata mu koma mu ga cewa malamai na lugha ya suka fassara ita wannan kalma ɗin, kafin mu zo kuma ga malamai na shari'a. Sannan kuma tunda abin namu yana da alaƙa da Alƙur'ani, to sai mu ga Alƙur'ani shi kuma ya fassara ita wannan kalma ɗin.
Na'am.
To idan muka koma cikin ɗaya daga cikin littafin lugha, wato As-Sihah, za mu ga cewa wato Tajul Lugha wa Sihahul Arabiya na Jauhari kenan. To yake cewa al-mubahala al-mula'ana. Wato ita kalmar mubahala tana nufin wato tsinuwa tsakanin ɓangare guda biyu, ko mutum biyu, ko kuma waɗansu gungun mutane da suka raba kansu gida biyu akan wani abu. Wannan mula'ana kenan. To saboda haka shi sa za mu ga cewa kamar yadda ya zo kuma a cikin Mir'atul Uqul na Allama Majalisi, yake cewa ita mubahala, yake cewa mula'ana. Sannan sai ƙara yin bayani bayan ya ɗauko wancan ma'ana ɗin ta lugga kenan. To sai ya ƙara bayani, tunda shi wancan daga farko da makaranta sai ce mula'ana, to nan shi ma sai ce
Min babin musharaka ko mufa'ala kenan.
yawa Sai ce mula'ana. Shine ke cewa wa huwa, zai yi bayani kenan, an yajtami ala qawmu idza ikhtalafu fi shay'in fa yaqulu la'anatullahi ala zalimi minna. Cewa wato waɗansu mutane su haɗu akan wani abu, idan suka yi saɓani akan wani abu, wannan ya ja, wannan ya ja, ya zama na cewa kowa ya nuna cewa shine akan gaskiya. To a wannan lokaci idan an ƙi a samu a raba wannan gardama ɗin, to za ta kai a yi ita mubahala ɗin. Shine cewa za su ce Allah ya la'anci wanda yake azzalimi, wato daga duk wanda yake shine azzalimi ba akan gaskiya ba, to Allah ya la'ance shi. To wannan kenan a taƙaice a wajen malaman lugha. Shi yasa za mu ga cewa kamar yadda ya zo kuma Alƙur'ani, asalin ita mas'ala ɗin, wato ita wannan qadiyya ɗin, za mu ga a cikin surata Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da manzo mai tsira da aminci, yake ce masa: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'anatallahi 'alal kadhibin. Yake cewa thumma nabtahil. Kaga wannan magana Yawwa, thumma nabtahil fanaj'al la'anatallahi 'alal kadhibin.
Shahid kenan.
To wannan shine wato kamar yadda ta zo a cikin Alkur'ani kenan. To shi yasa ina buƙata, wato muna buƙata mu ga wato a tafsirin ita wannan aya din, duk malaman tafsiri to suna kawo dalilin wato ainihin abin da ya faru har ta kai Allah subhanahu wataala ya umarci manzo mai tsira da aminci da ya mubahala. Manzo mai tsira da aminci da suwaye wannan mubahala din? Yana a cikin tafsirin Qumi, wato Ali bin Ibrahim al-Qummi kenan. Ya zo a cikin tafsirin sai ke cewa manzo mai tsira da aminci daga Abi Abdullah Imam Ja'far Sadiq kenan, hadisi yake cewa anna nasara Najran lamma wafadu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa kana sayyiduhum al-ahtam, ɗaya daga cikin manya-manyan su kenan su waɗannan nasara ɗin.
Shugabannin
yau shugabanninsu akwai al-ahtam, akwai wal aqiba was sayyida, waɗannan guda uku. Wahadarat salatuhum fa aqbalu yadribuna bin naqus wa sallau. Asalin yadda abin ya faru, wato suka zo suna yin irin abubuwan su wanda ya shafi irin ibadarsu.
To shikenan, faqala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadha fi masjidika, wato me yake da suna?
Wannan abun da
Wannan abin da ake faru, kamar yadda ruwa ya ta faɗo, a cikin masallacin manzo Allah. Sai sahabbai suke ce a cikin masjidin manzo mai tsira da aminci, suke tambayar manzo mai tsira da aminci. Faqala da uhum, in ji manzo mai tsira da aminci, ku ƙyale su. Faragu falamma faragu danau min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da suka gama ibadan su, manzo mai tsira da aminci ya ba su dama su ibada su.
Da su waɗannan sun kawo cewa kore su da.
Su wannan a cikin masallaci A kore su. To kaga manzo mai tsira da aminci shi kuma mai yin da'awa ne.
Ƙwarai da gaske.
Akwai usulubi kala kala da zaka yi da'awa ta dalilin wannan sai mutane su fahimci da'awa, tunda shi a matsayin mai da'awa ne, babba ne kuma ƙirjin shi yana da yalwa.
Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
To sai yake Yawwa, bil hikmati wal mau'izatil hasana.
sabili rabbika kenan.
To wannan kenan. To sai yake ce musu lokacin da suka gama, sai suka kusanto manzo mai tsira da aminci. Faqalu ila ma tad'una, suke cewa akan me kake kiran mu? Faqala, manzo mai tsira da aminci yake cewa ila shahadati Allah ilaha illallahu wa anni rasulullah wa anna Isa abdun makhluqun ya'kulu wa yashrabu wa yuhdithu. Manzo mai tsira da aminci yake cewa ina kiran ku cewa abin bautawa ɗaya ne kawai, babu wani abin bautawa sai shi, kuma ni ɗan aiken shi ne. Sannan kuma Annabi Isa wato abin halitta ne, wato Allah ta'ala ne, an halicce shi ne, ba kamar yadda kuke raya ba, an halicce shi ne.
Dan Allah ko a ce Allah wani lokaci.
Yawwa, abinda dukkan halitta wanda aka halitta yake yana yi, yana ci, yana sha, sannan kuma da dukkan bukatu yana yi irin na mutum. Kalu Yawwa, bawa ne na Allah.
Shi ma bawa ne na Allah.
Sai suke cewa da manzo mai tsira da aminci, faman abuhu? Bayan manzo Allah ya faɗa masa, sai suke cewa to wane ne baban shi? Kaga tambaya kenan ta farko, wane ne baban shi? Tambaya ta biyu, akan me kake kiran mu?
A ƙwarai kuwa.
Ga abin da nake kiran ku akai, wannan Isa din da kuke da i'tiqadi da shi, gurɓataccen i'tiqadi, to ga gaskiyan al'amari kamar yadda manzo mai tsira da aminci ya faɗa musu. Shine sai suke cewa, yake manzo mai tsira da aminci yake ce musu, ya faɗa musu haka, sai suka ce to wane ne baban shi? Suka tambayar manzo mai tsira da aminci. Fa nazala al-wahyu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato sai Jibril ya kawo wahayi. Fa qala qul lahum ma taquluna fi Adam alaihi salam, ka faɗa musu kamar yadda kuke faɗa, kuke da i'tiqadi akan annabi Nabiyullah Adam, to ka faɗa musu haka.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wataala ya turo wato Jibril kenan. Sai manzo mai tsira da aminci yake ce musu, akana Adam makhluqan ya'kulu wa yashrabu wa yankihu? Fasalahum nabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce na'am, shin Adam shi ma Allah ne ya halicce shi? Ba shi ya halicci kanshi ba, Allah ne ya halicce shi, yana ci, yana sha, kuma yana yin aure kamar yadda mutum yake yi? Sai suka ce eh, suna da imani akan haka. Faƙala faman abuhu? Sai manzo mai tsara da shi ma musu irin tambayar da suka masa.
Wato irin wannan jawabin ake cewa ko naƙad ko kuma jawabin wannan ya musu hal.
Yawwa, sai yake ce musu wane ne baban shi? Shi Nabiyullahi Adam kenan, waye baban shi? Sai fabaqu sakitin, wato sai suka shiru.
Ta ai ba su da Sosai.
ba amsa. Fa anzalallahu, sai Allah ta'ala ya saukar yake cewa inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, kamar yadda ya zo aya. Wannan kenan. Wa amma qawluhu, kamar yadda wannan ruwaya ce nake karantawa, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi ila qawlihi fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo mai tsira da aminci yake cewa fa bahiluni, ku zo mi mubahala, ku zo mi, yake faɗa musu.
Fa in kuntu sadiqan unzilatil la'anatu alaikum. Idan ni mai gaskiya ne, to la'ana za ta sauka akan ku.
Shi manzon Allah kenan, eh. Sosai.
Wa in kuntu kadhiban nazalat alayya. Idan kuma ni ne ba akan gaskiya ba, kamar yadda manzo mai tsira da aminci ya faɗa, to wannan ni akai na za ta sauka.
Maimakon ta sauka a kansu.
Akan ku, ni akai na za ta sauka.
Ka gani?
Faqalu an safta fatawa'adu lil mubahalati. Suka ce da manzo mai tsira da aminci, kayi adalci, wato kayi daidai da daidai kenan, ba kai son kai ba cikin al'amuranka.
To. Ma'ana abin da suke so ya bayyana cewa sun suke dama a fito gaban jama'a.
Yawwa, yawwa, aka yi da su, yawwa, aka yi da su za a yi wannan mubahala din.
Manzon Allah a kunyatar da shi wa iyazu billah.
Sai suka kuwa falan ma raju ila manazilihim qala ru'asa'uhum as-sayyidu wal aqibu wal ahtam in ba halna bi qaumihi ba halnahu, in ba halana bi qaumihi ba halnahu. Idan har yayi mubahala, lokacin da zai zo mubahala, in gayyan mutanen shi ya ɗauko kowa da kowa ya je ya ɗauko don mu yi wannan mubahala ɗin, to za mu yi mubahala da shi. Suke tattauna tsakaninsu. Sai ke ce fa innahu laysa bi nabiyyin. Wannan yake nuna cewa shi ba annabi ba ne.
Ba annabi ba ne. Tunda ai ba jahilai ba ne su kansu, yi karatu ilimin su.
Yawwa, su ma suna da ilimin su. Yawwa, saboda a nan ne wa in ba halana bi ahli baiti khasatan fala nubahiluhu. Idan kuma da 'ya'yan gidansa yayi keɓantattu, su ma ba dukansu ba, tunda a ce khasa, waɗansu keɓantattu, to ba za mu yi ba.
Daga cikin 'ya'yan gidan shi.
Amma mutanen shi ɗauko, za mu yi mubahala da shi. Har a wata ruwaya ɗin, kamar yadda ya zo wannan ƙomi na ɗauko cikin amsal na gani, yake cewa idan har ya zo da mutanen shi, to wannan yana nuna cewa yana so ya sa tsoro ne a zukatan mutane, amma haƙiƙa ne ba akan gaskiya yake ba, bai yarda da kanshi ba.
To.
To saboda haka za mu yi mubahala da shi, shi ba annabi ba ne. Amma da zai zo da waɗansu mutane na musamman keɓantattu, to kada mu mubahala da shi,
Ƙwarai kuwa. Na'am.
saboda abin da zai iya faruwa. In aka ce keɓantattu, wanda ya fi so, tunda yana son su, ai ba zai so wani abu mummuna ya same su ba.
Ya same su ba sosai kuwa.
To saboda haka idan yi haka, mun tabbatar da cewa shi mai gaskiya ne, saboda haka za mu yi mubahala da shi.
Ƙwarai kuwa.
Wannan kenan. Sai yake cewa sai ya zamana cewa manzo mai tsira da aminci lokacin da fa innahu la yuqdimu ala ahli baiti illa huwa sadiqun, kamar yadda suke faɗa, ba zai zo da iyalansa ba ya ce zai wannan mubahala din har sai in ya tabbata shi mai gaskiya ne. Falamma asbahu ja'u ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa ma'ahu amirul mu'minin wa Fatima wal Hasan wal Husaini alaihimus salam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Faqala an-nasara man haula. Da suka zo sai suka tadda manzo mai tsira da safiya ta yi, sai suka zo suka tadda manzo mai tsira da aminci a duk lokacin da aka alƙawari sun zo, sai suka tadda manzo mai tsira da aminci tare da wato Imam Hassan, Imam Hussein da Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imam Ali alaihimus salam.
A daidai lokacin da aka yi alƙawalin za a haɗu.
Sai suke tambaye su waɗannan su wane ne? Sai manzo mai tsira da aminci cewa haza ibnu ammihi wa wasiyuhu, aka ce musu kenan. Kenan ba manzo mai tsira da aminci ya ba su ba ne ba, aka ce faqila lahum hadha ibnu ammihi wa wasiyuhu Ali ibn Abi Talib wa hazihi bintuhu Fatima wa hazani ibnahu wal Hasan wal Husain. Sai aka ce musu waɗannan da kuke gani daidai sarkin shi ne kuma wasiyin shi shine Ali dan Abi Talib, ɗaya kuma yarsa ce sai da Zahra salamullahi alaiha Fatima, waɗannan kuma 'ya'yansa ne.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Sai suka ce wa qalu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam nu'tika ar-ridha fa'afuna min al-mubahalati.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wato za mu baka, min yadda abin sharaɗin da ka mana min yadda da shi, saboda ka mana afuwa akan wannan mubahala din.
Na'am.
Fasalahum rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam alal jizyati wan sarafu, kamar yadda malam Qumi ya ka a cikin littafinsa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To sai ya zamana cewa sun yi musala da manzo mai tsira da aminci akan za su ringa ba da jizya.
Na'am.
Allah ta'ala yana ce hatta yu'dul jizyata ayyadin wa hum sagirun.
An yadin wa hum saghirun.
To Allah subhanahu wa ta'ala sai zamana ya sauka musu da wannan hukunci din, tunda su dai sun tsaya ba za su yi addinin ka ba. To saboda haka yin su tsaya akan addinin nasu amma da sharuɗa.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Wannan kenan.
Da kuma cikin abubuwan da su kiyaye shine za su ringa ba da jizya ga musulunci, ga manzo mai tsira da aminci. To wannan a taƙaice kenan dangane da abin da ya shafi wato ita wannan mubahala ɗin.
Mubahala kenan.
Yawa, a taƙaice kenan. Yadda yake akwai waɗansu bayanai ɗin kamar yadda malaman tafsiri suke cewa a da ba a gane cewa ba a san wannan ɗariƙa ɗin ba, ba a san wannan wato hanya ɗin ba ta idan abu ya yi wato abu ya kai inda ya kai, an rasa gane gaskiya Yawwa, to ba da ba a sani ba.
An rasa bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Tsakanin mutane biyu kenan.
Zuwan manzo mai tsira da aminci, Allah subhanahu wataala ya umarci shi da ya zo da wannan ɗin, saboda musu za a ta yi.
Ƙwarai kuwa, kaga za a rasa waye mai gaskiya, waye ya kamata.
Yawwa.
Ƙila wani na neman gaskiyan ya rasa. To dole in aka yi wannan an cire tsakanin jayayya, kaga ga gaskiya ga ƙarya ta bayyana kenan.
Sosai kam. To wannan dai a taƙaice kenan. Ina ga insha Allahu kafin mu shiga wato shirin gadan-gadan kai tsaye, mun yi bayani akan abin da ake nufi da mubahala, duk da yake ban ɗan yi ishara wani abu ba cewa ita wannan mubahala ɗin fa ba yau ba ne.
Na'am, wato Sosai kuwa.
Kada masu saurare su ga yau, masu kallon mu su ga cewa yau ake gudanar da wannan shiri din akan mubahala. Duk da yake dai akwai zance da ya nuna cewa kamar yadda ya zo a tafsirin Qummi ɗin kenan, wato mafi zance mafi inganci da shine 24, amma akwai su zancen 21, akwai 27 ma da ana ɗaukan su a matsayin ranar mubahala. Amma zance mafi inganci shine 24 ga watan Zulhijja shine ranar mubahala. Wannan a taƙaice kenan.
To malam, Allah saka da alkhairi.
Na'am.
A yanzu yan uwa dai kuna kallon mu da mu da malam yana bayani akan ita kanta ma'anar mubahala. Yanzu dai kila in mun shiga kai tsaye cikin shirin, to lallai mutum ba zai tambaye mu me ma'anar mubahala ba, illa iyaka zai saurari abin da malam zai gudanar. To za mu miƙa ku zuwa ga malam har ila zuwa ga tambayar mu ta biyu. To malam, tambayar mu ta biyu ita ce dalilin ko mu ce sababi, kaman a yadda kila Laraba ke ce asbabun nuzul, ce dalilin da yasa ita wannan ayat ta sauka a cikin misali littafai na 'yan uwanmu ahli sunna.
Na'am. Haka ne.
Sannan kuma da yake ka san yanayin wannan tasha da kamar yadda muka ce ta kowa ce, ƙasashe duniya ko ina misali masu kallo suna iya kallo. To akwai wanda suna fahimta abubuwan da kuke bayani sosai. To yana da kyau insha Allah a yi muna bayani akan dalilin saukar ita wannan ayar, domin masu kallo akwai masu ɗaukan darussa kuma suna fahimta. Alhamdulillah, Allah saka muku da alkhairi.
Ilahi amin.
Insha Allah akan shi muke wannan tambayar.
Na'am. To idan muka duba, lallai malaman tafsiri ba kawai na Shi'a ba, dangane da fito haƙiƙanin abin da ya faru a tafsirin wannan aya, lallai sun yi ƙoƙari, wanda mafi aksari zai wahala ga malamin tafsiri ya zo kan wannan aya ɗin ba tare da ya kawo dalilin saukan ita wannan aya ɗin ba, da kuma su wane ne manzo mai tsira da aminci ya fito da su yi wannan mubahala ɗin. Tunda idan muka duba cikin aya ɗin, Allah ta'ala yana cewa: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu naɗu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. To kaga abin a dunkule yake ai. Abna'ana su wane ne? Nisa'ana su waye? Anfusana kuma su wane ne? Shi dai Qur'ani bai sarraha ba. To saboda haka anan dole muna buƙatan cewa shi manzo mai tsira da aminci wato ya mana yin bayani cewa suwa ake nufi da abna'ana, 'ya'yanmu, su ake nufi da matanmu, su ake nufi da kanmu. Idan ba kai zamani da manzo mai tsira da aminci ba, kuma lokacin da aka sauka masa da ayar yake bayani baka, in har baka wajen, to kai kana buƙatan hadisin manzo mai tsira da aminci ingantacce wanda zai fassara maka ita abin da ake nufi da 'ya'yanmu a cikin wannan aya din, da kuma matanmu a cikin wannan aya din, da kuma abin da ya shafi wato kawukanmu a cikin wannan aya din. Kana buƙatan haka. To saboda haka Yawwa.
ai haka Allah ya bayani. Nazala ilayka litubayyana lin-nasi
ma nuzila ilaihim. To kaga Yawwa, shi yasa za mu ga cewa na fara da wannan tafsiri din, wato tafsirul Qur'anil Azim na wato al-Imam Abi Fida Ismail ibn Kathir.
yana buƙatan bayanin shi sosai. Wanda ake ce ma Ibn Kasir.
Yawa, Ibn Kathir. Darul Fikir ne ya ɗabba wannan littafi a cikin mujalladi na biyu, yadda ke tsohuwar ɗaba'a ce, kusan shekarar ta 40 ita wannan ɗaba'a ɗin, shekarar ta 40, tunda an ɗabba'a ta tun wato shekara miladiya 1980, sannan kuma hijiriya dubu ɗaya Da 400 cif cif. Kaga shekara ta yanzu kenan 40 kenan wannan ɗaba'a ɗin. To saboda haka sannan shi kuma wato shi kuma malamin zamanin da ya shi wato ya yi wafati, ya koma ga Allah subhanahu wata'ala shekara 774 bayan hijira kenan. Duk da yake kaga akwai waɗansu littafai na tafsiri da suka riga suka gabace shi, amma dai zan fara da wannan saboda muhimmancin shi wannan tafsiri din a tsakanin musulmai. Ina fata ka fahimta. To zan fara da shi kafin in je waɗansu wanda suka rigaye shi da shekaru masu daman gaske.
To lallai kenan kaga wanda yake da wannan matba'a kusan ya kamata kila ya duba, ko wanda ma bai da ita. Matba'a ce kusan shekara 40 kenan ko dai bata kai 40, kila ta kusa.
Yawwa, 40.
Sannan kuma wannan shi ma dai babban malami ne, an sani mufassir ne sosai na ɓangaren a yan uwanmu, ko in ce wahabiya, ko a ce wani lokaci kila ahli sunna, amma dai ana cewa kila wahabiya.
Na'am. Ala ayi halin
yana da kyau ba masu duba su duba.
Yawwa, to shi sa za mu gani cewa a tafsirin ita wannan aya din ta cikin Suratu Ali Imran, za mu ga cewa ka wacce ayan nan da makaranto, za mu ga cewa shi ya kawo hadisi. Shi wannan malami kenan Ibn Kasir ya kawo hadisi da yake naso a ce an dan haska mana, to amma ban sani ba. To sai yake cewa ƙala Jabir, yake cewa abin da ya kawo yana da yawa, to amma zan fara daga nan. Ka fahimta ko? Zan fara daga nan saboda wancan abin da muka karanta, kissan mubahala din, to mun riga mun karanto ta. Yawwa, to saboda haka a nan yake cewa, ya fito?
Kuɗan tura haka na kila kaɗan. Bismillah.
To yake cewa ƙala Jabir wa fihim nazalat, wato ita wannan aya din an saukar da ita ne dangane da su.
Kila ina sai kun matsa da littafin kila haka haka, ina kamar kila.
Yawwa, Hausan yayi.
Yawwa, ina
Yake cewa ƙala Jabir wa fihi nazalat, wa fihim nazalat, wato a kansu ne.
Na'am, ƙasa da ɗan littafin kaɗan. Yawwa.
A kansu ne ta sauka. Yake cewa naɗu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Qala Jabir, Jabir yake cewa anfusana wa anfusakum a wannan aya din tana nufin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa Ali ibn Abi Talib. Shine abin da ake nufi da anfusana a cikin wannan aya din. Sannan sai yake cewa wa abna'ana Al-Hasan wal Husain. Abna'ana a cikin wannan aya din tana nufin Hassan da Husaini. Wa nisa'ana Fatima. Yake cewa wannan tafsiri na Ibn Kasir.
tafsiri na Ibn
In kawai da muka karanta aya din muka ce Allah subhanahu wata'ala ya ce nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, idan kawai haka ce za mu karanta tarjama kawai za mu ba mu da wani dalili da za mu iya cewa ga wane ake nufi.
Gaskiya ne.
Amma dole sai mun nemi taimako na sababi na saukar aya din, Wanda kuma wannan sababi na saukar aya din za mu iya samun shi a cikin littafin tafsiri ko kuma littafin hadisi.
Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa.
To shi yasa muka ga cewa kaga shi wannan malami Ibn Kasir ya nakalto a cikin littafin shi, shi ma ya samu daga littafin hadisi ya kawo. Yake cewa waɗanda ake nufi da abna ana a cikin wannan aya din, wato shine 'ya'yan manzo mai tsira da aminci, Imam Hassan da Imam Hussein. Haka shari'a ta hukunta cewa Imam Hassan da Imam Hussein duk da jikokin manzo mai tsira da aminci ne, kuma ta ɓangaren yashi. To amma shi manzo mai tsira da aminci, Allah subhanahu wataala ya hukunta, manzo mai tsira da aminci ya faɗa, yake cewa Hassan da Hussein 'ya'yana ne.
Ƙwarai kuwa.
Har ma wani hadisi yake cewa wato su 'ya'ya na ɓangaren 'ya mace ana danganta su zuwa ga mahaifinsu ne, Mahaifinsu, kakansu na ɓangaren mahaifinsu, amma banda 'ya'yan Fatima, domin su 'ya'yana ne.
Mahaifinsu ne.
Akwai wannan hadisi din. To saboda haka a nan mun ga cewa ana nufin abna ana nufin Imam Hassan, nisa'ana kuma ana nufin Sayyida Zahra salamullah alaiha, ta yadda za mu ga cewa kuma anfusana za mu ga Imam Ali ake nufi tare da shi da manzo mai tsira da aminci.
Yanzu kaman watan kenan kamar misali an karanta wannan aya ko mutum yana karanta Qur'ani, to sai yake neman ya zai ya fassara wannan nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana anfusakum summa nabtahil, ko abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana anfusakum, in yana neman wannan fassarar, Kaga abin da ya dace sai ya koma wa manzon Allah ya ga me manzon Allah ya fassara shi.
Na'am. Sosai kam.
To shine ɗaya daga cikin wannan tafsirin yake nuna mana ga abin da fa manzon Allah ya fassara.
Yawwa, wannan kenan. To sannan kuma har wala yau tafsiri muka ce muka fara amfani da shi. Idan muka duba muka koma wannan shekara 774 kamar yadda na faɗa idan ban manta ba, yi wa fati bayan hijira kenan. To idan muka koma baya za mu ga akwai littafan hadisai wanda sun kawo sababi dalilin saukan ita wannan aya din, abu na ana ɗin nan da muka karanta a cikin Alkur'ani, a cikin wannan aya din suwa ake nufi. Idan muka koma shekara 289 za mu ga Turmuzi a cikin littafin shi ya kawo sababi na sauka ita wannan aya din. A mujalladi ta'alifi ne shi wannan, me yake da suna da za a hasko mana, za mu gani. Littafi ne na Turmuzi, wato Sahihu Sunan Turmuzi na
An ƙara tura shi kaɗan hannunku na yawwa hagu.
To Sahihu Sunan Turmuzi.
Sai kun tura shi gaba, yawwa.
Yawwa. To gashi nan, wanda kuma wato ta'alif Muhammad Nasir Din Albani shine ya wallafa littafi din, amma hadisan Turmuzi ne. Sai yake cewa sannan kuma inda aka ɗabba'a shi Maktabatul Ma'arif li Nashr wa Tawzi li sahibiha Sa'ad bin Abdurrahman Rashid a Riyadh aka buga shi, Saudiya kenan. To idan muka duba za mu ga cewa shi Turmuzi ya kawo a cikin littafin shi dangane da wato suwa ake nufi da abu na ana a cikin ita wannan aya din. To sai yake cewa
Ƙasa kaɗan.
Yawwa, sai yake cewa wa unzilat hazil ayatu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum, al'aya zuwa ƙarshen aya kenan. Da a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Aliyan wa Fatimata wa Hasanan wa Husainan faƙala Allahumma ha'ula'i ahali. Kaga shi ma abin da Turmuzi ya kawo kenan, yake cewa lokacin da aka saukar da ita wannan aya ɗin ta cikin Surata Ali Imran, to manzo mai tsira da aminci sai ya kirawo wato Imam Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Fatimatu Zahra kenan, da kuma Imam Hassan da Imam Hussein. Sai yake cewa ya Ubangiji, ha'ula'i ahli, waɗannan iyalina ne. Ka fahimta yi? Kaga wannan ya fi wannan tafsirin daɗewa, tunda wannan shekara shi ya yi wafati shekara 289, shi kuma wannan 774. Wannan kenan. To irin waɗannan yana da daɗi sosai ya zama na cewa idan muka zo muna irin wannan magana ɗin, muna irin wannan bayani ɗin, ba kawai za mu wadata da littafinmu ba ne, mu wanda muka yi imani da shi, muka yadda da shi.
Shi ma wannan ai sanannen malamin hadisi ne. Yana daga cikin kila ko a ce abun nan manyan manyan malaman hadisi. An jero irin su Bukhari, Muslim, Abi Dauda, to san asa Tirmidhi da sauransu a ciki.
Kaga wannan kenan. To kuma gashi littafi ne wanda yake wato karɓaɓɓe a wajen dukkan ɓangarorin, mafi aksarin ɓangarorin musulmi. Littafi ne karɓaɓɓe tunda sahihi ne hadisan da suke ciki. Ina fatan ka fahimta. To saboda ka ga abin da yake faɗa, duk da yake akwai bambanci da irin yanda ya zo, tunda Allahumma ha'ula'i ahali, akwai wannan ƙari ɗin, shi kuma wancan babu wanda ya zo a cikin tafsirin wani na Ibn Kafir. To har wala yau dai.
Ƙila to malam, da yake lokaci na ta harara mu, ko za mu je hutu mu dawo, idan muka dawo sai ku ɗora daga inda muka tsaya misali.
Babu matsala.
To da fatan Allah ya saka da alkhairi akan bayanin da kuka mu. To yan uwa, kada ku manta kuna tare da tashar Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri na Ghadir Khumm, shirin da ake bayani a naɗa Imam Ali da aka yi akan wasici, sannan kuma malam yana bayani akan aya ta mubahala. Da fatan za mu je hutu, idan muka dawo za mu haɗa ku da malam domin ya ci gaba da shiri. Da fatan za a ci gaba sancewa tare da mu. Bismillah.
Samu cikinsu.
Aya ta yi shaida a kansu, ya tsarkake su Allahu hayyu.
Ya cancanta a sallama mai, bayan Annabi ba mutum ɗaya mai daraja ta mukar Aliyu.
Sheikh Tijjani Abul Abbasu ya yi dogon bayani a kansu, ɗaya bayan ɗaya ya faɗe su. A cikin Ahazabu wa auradi ya kawo su su 12.
Ya cancanta a sallama mai, bayan Annabi ba mutum ɗaya mai daraja ta mukar Aliyu.
To jigon su ne zan mawaƙa, Amirul Mu'minina na hakika, ya Allah ka.